To mai sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa tare da ku ta cikin wannan sashi namu. Shafa labarin shi ne yayin da muke sabuwar rayuwa daga Aziza Idris. Zan daura ne domin jin ci gaban labarin daga inda muka kwana jiya, da fatan mai sauraro zai kasance tare da mu.
Labari, shafa labari, shafa labari, shafa labari,
Har ga Allah ya san Yusra mace ce ta gari, ta san ta ji zafin abin da duk ya dame shi, sannan kuma tana son shi tsakani da Allah, don sai mai son ka ne zai iya tausasa maka a lokacin da ka fi buƙatar hakan. Bayan ɗan wani lokaci Yusra ta dube shi ta ce, me take faɗa maka a waya? Wace Nafisa ce mai yi maka waya? Ka tashi daga inda nake, ya aka yi kika gane? Ka manta na taɓa ganin text ɗinta? So kin shirya ƙaura ina Kano? In dai ka shirya na shirya, amma da na zaci zan fara makaranta a nan. Sai kin juya min baby na ke da makaranta tukun. Wayo kenan, gaskiya nake faɗa miki. Kin san Aslam ya daɗe yana ce min na faɗa miki komai. Ni kuma tsoron kar wani abu ya faru da ke da baby na yana ni faɗin wani abu. Ina kuma mutumin da ya dage cewar sai dai a zubar da ciki. Menene dalilin ka a lokacin? Kawai gani nake ban shirya ba tukun ko kana zaton kafin ta ƙarasa ya toshe bakinta da ɗan yatsan shi. Kar ki faɗi haka, ni ban taɓa zargin komai game da ke ba. Kuma ke ba irin wannan mata ba ne, don Yusra kin canza min rayuwa ta game da abubuwa da dama. Kuma na ji daɗin hakan, ba abun da zan ce miki illa ne miki addu'a Allah ya miki albarka ya kuma ba mu zuriya ɗaya ba tare da tsawon rai mai amfani. Yusra ta ji wani daɗi ya ratsa ta game da addu'ar da mai gidan nata ya mata. Ranar sun yi kwanan farin ciki, Rufa ya sauƙi abin da ke damun sa a ransa, yayin da kuma Yusra ta ji daɗin matsayin da take da shi a wajen mijinta. Bayan wata 2 ya kamata ku hanzarta fa, kin ga angwaye sun fara magana, kar sai an zo ana ja ni ina jan ku, abu da African time ɗin nan ba daɗi. Ta juya zuwa inda amarya ke zaune cikin shiga ta ƙayataccen kwalliya. To malam, sai a samu fitowa yan kususun sun zo an yi ta kiran ki wai ki je, baba na son yayi magana da ke kafin a tafi. Zura na kasa amincewa, wai yau an ɗaura aure na haƙiƙa. Nakan riƙa jin fargaba da daɗi a gare ba wani abu, duk zai gushe. Yanzu ki taso mu je ɗakin anti tun kafin a zo a ja da ƙarfi. Nusaiba ta yi ajiyar zuciya sannan da miƙe ta je falon anti inda iyaye da manya ke jiran ta don a mata nasiha da kuma ban kwana. Kan ɗaukar amarya ƙarfe 8:30 daidai suka ɗauki abinsu, inda aka yi ta gidanta da ke Federal Locus a Gombe. Hanya suke kuskus da Zura. To Nusaiba, ki tuna abin da na faɗa miki jiya, sai ki shirya shiga sabuwar rayuwa ce ta kasance ibada ce a gare ki, saboda haka sai ki inganta shi sosai, don ki tuna duk kyawun sauran ayyukanki idan baki bi rayuwar aure da kyau ba kika inganta shi ba to baki da aljanna. Ki kuma zama mai haƙuri da duk abin da mai gida zai miki, ki ƙaunaci ƴan uwansa tamkar naki, kar kuma ki kasance mai yawan mita. Naji marriage expert ta faɗa da muryar kuka. Ƙawayen biyu suka yi dariya bayan sun kai ta gidanta, sai da suka zo tafiya sannan Zura ta ja Nusaiba kicin ta ce mata, abu na ƙarshe kuma, kar ki kuskure ki guji mijinki ko ɓacin ranki, sannan kuma kar ki amfani da hakan wajen samun abun da kike nema na abun duniya, don koyin hakan ba ɗabi'ar mace saliha ba ce. To amaryar awar mun barko a sha amarci lafiya, mun wuce. Nusaiba ta rungumi Zura suka sha kukan, sannan Zura ta koma gida. Sun taka rawar gani a bikin Nusaiba don kowa sai neman sanin ƙawar Nusaiba da mijinta. Ya ba wa Nusaiba kyautar mota yake wasu daga cikin dangin Nusaiba da ba su san Zura da Nusaiba ba kenan. Hajja mama ta ji daɗi ƙwarai yadda zumuncin jikokin nata ya ci gaba da tafiya duk da sun yi aure. Tun ana sati za a fara bikin Nusaiba, Zura ta ce za ta taho. Shi kuwa Aslam ya ce sam idan ta zo ba za ta sauka a gida ba. Wai duk yaushe aka yi auren su da har za ta zo gida? Da ƙyar yadda ta zauna kafin su taho Bauchi kuwa sai da ya nemi ɗan madaidaicin gida ya yi cinikinsa, wai ta wahalar da shi ba zai iya ba abin kada masu da shi. Bayan sati ɗaya suka koma makaranta, karatu ya zafafa don ko yanzu suna ta kan gwaje-gwaje, kasancewar an sa ranar jarabawan ba kama hannun yaro sai ƙoƙotawa suke da karatu. A ranar Zura ta dawo gida daga cikin campus, ta zo ta zauna a Jibe. Nusaiba da suka kama gida tare ta dube ta ta ce, yaya dai madam, kwanan nan fa kin faye gajiya da wuri yanzu kwata-kwata, yaushe muka shiga cikin sukul harkin irin wannan gajiya? Ban gane miki ba fa, zaki sani ai da shegin binciken ki, ni bari na watsa ruwa na miƙe. Ta faɗi hakan tare da tashi. Da wannan ma da ban san ki da baccin rana ba ne, ke ma ba za ki canza ba ne da bincike. Na san dai idan mutane sun yi aure suna canza, amma ban da ke ai ya sani na ma ke ma baki canza ba, tunda ke ma kin iya gudun gaskiya. Idan zaki je asibiti a bincika ki wanda ke je. Zura ta share batun sai ba Tunda ita ta san kanta don ta daɗe da fara jin wannan canjin a jikinta. Sun gama jarawa, Aslam ya zo ya tafi da matarsa. Suna sauka a Bauchi. Ya gaida gidan Momi wata huta kafin ta wuce gidanta. Bayan sun gaisa ne ta buɗe ɗakin da aka ware mata, ta shiga ta watsa ruwa, ta sa kayan da ba su faye nauyi ba. Sai bayan Isha tukun suka wuce gidansu da Isha ta samu ya sa an gyara mata ko ina na gidan, ko ina kuwa kamshin ta yake a sashin ta kamar jiya. Ta bar gidan bayan ta duba komai na sashin ta, sai ta tafi ɗakin mai gidan ma kamshin ke tashi, amma wannan na ogan yana zaune a falonsa na ciki. Ta same shi ta ƙarasa ta zauna, ta sakar masa murmushi ta ce, "Ya dai ke zan ce wa ya dai na ganki duk jiki a sake?" "Na gaji ne, barci nake so na samu sosai." "Zaki samu, dama ina jiran ki ne daga makaranta, akwai wani mitin da zan je yi a Rasha game da wasu kayayyakin da za su shigo na motoci. Daga nan kuma ina son mu je wuri ɗaya ko biyu mu ƙarasa hutun mu, don daga nan da wata 2 akwai gagarumin aikin da muke da shi na kamfanin gine-gine mu a Abuja, don mun samu wata kwangila, saboda haka ba za mu samu time na kusa ba. Amma yanzu tunda kin yi hutu sai mu je mu gama yawon mu kafin lokacin aikin ya karatu." Sabuwar Rayuwa ne littafi na ɗaya daga Aziza Idris. Shirin na zuwa muka ne daga nan Rediyo Najeriya Fumbina FM Yola, abun alfarin jama'a. Ya koyi kama da tsari mai kyau, saboda haka ba zama zaki ba, sai ki haɗa mana abubuwan da za mu buƙata na tafiya jibi idan Allah ya kai mu. Amma kafin ne ya ƙarasa kalamansa da cewa haka dai shirin haikan ya tashi ba saurarawa su ajiya masa a waya ta musu sallama, abban ta musu addu'ar dawowa lafiya. Washe gari da dare suka yi sallama da gidan su Aslam. Nan ne momi take bin Zura da kallo, gani yadda ta daɗa kyau take kuma shege ta so ta raya wa ranta wani abu, amma sai ta yi tunanin hala yarinyar ta samu hutu ne fiye da yadda take samu da. Washe gari suka wuce a Abuja, a yayin da Malam Ibrahim yake jan su a jeep din Aslam ɗin, shi da amaryarsa kuwa sun kame a bayan mota. Jirgin su zai tashi da dare, saboda haka sun shiga gari. A inda suka je gidan Kausar da ke a Sokoro, ta yi matuƙar jin daɗin zuwan su. 'Yarta Kamila da ke da shekaru 3 sai murna take da ganin Zura, kasancewar bata je bikin ba suna makaranta lokacin, sai a kaset ɗin bikin ta ganta da hoton, amma kullum Anti Zura na bakinta. Zura ta ji daɗin tarbar da ta samu daga wajen Kausar, mai gidanta ma mutumin kirki. Haka aka zauna ana ta hira ana rawa har lokacin tafiyar su iya ya suka yi musu sallama za su tafi. Ainan fa Nasir mijin Kausar ya ce za su raka su sai sun ga tafiyar su dawo. Suka bi su a baya da tasu motar sai da suka ga tashin su tukun sannan suka juyo. Malam Ibrahim kuwa ya kwana, washe gari ya ɗau hanya ya koma. Zuwan su Rasha yana ɗaya daga cikin abubuwan da Zura ba za ta manta ba a rayuwar auren su, domin ta ga abubuwa da dama, duk da kasancewar idan sun shiga mitin suna daɗewa kafin su fito. Aslam yana fitowa zai huta kaɗan sai ya ɗauke ta ganin wurare. Kwanan su 5 sannan suka wuce Paris da ke ƙasar Faransa. Nan kan ta samu lokacin saboda kasancewar ba wani mitin ba aiki. Sun more amarcin sa na tsawon sati kafin suka fara shirin barin ƙasar, zuciyarsu cike da son juna da kuma farin ciki. Sun shiga jirgi da niyyar komawa gida a zaton Zura, amma sai ya ce mata za mu bi mu je wata ƙasa ɗaya kafin mu koma gida. Ita dai sai ido kawai, don ko ta ce masa ya isa ka yawon ba zai fasa ba. Saboda haka ita nata ba wa ido abinci. Haka nan sai ta ji taso zuwan ta Morocco, don al'adunsu gaba ɗaya suna burge ta da kasuwancinsu, kai komai nasa ta abincin saya mata. Sai ta ji kamar kar ta tafi. Sun gama zagayen su na tsawon sati 3 sannan suka dawo. Suna sauka suka bi jirgi zuwa Gombe. Zura ta girgizo don tafiyar da suka yi ya taɓa ta. Sun sauya kayayyakin su a sabon gidansu da ya sha komai tamkar da mutane a ciki, kasancewar ya ɗauki mai gyaran gidan komai tsaf. Tana shiga ɗaki ta nufi banɗaki da gudu saboda murɗan da cikinta yake sai hararwa. Aslam shigo ya same ta a wannan yanayi, ya tausaya mata sosai sai da ta natsu tukun ya haɗa mata ruwa ta yi wanka. Sannu kuwa ya ce mata ya fiya irga. Sai da ta fito wankan ne yake ce mata, "Ya aka yi dai haka nan na ji zuciya na tashi, sannan ga murɗan ciki. Ya taɓa miki haka ne?" "I, sau biyu lokacin muna makaranta, shine baki faɗa ba. A je asibiti na ga bai sake yi ba ne. Sannu, idan ki shirya sai na kira doctor ya zo ya duba ki. Ka san doctor ne a garin nan? Kina wasa da ni kenan, sai na batar da ke wataran a Gombin nan." Yana zaune a gefenta yana shirin kiran likita ne sai ga wayar Rufai ta shigo. "Ya dai mutumin, ka sauka kenan?" "I wallahi, ban ma daɗe da isowa Gombin ba." "Ayya, na yi la'akari da time ɗin da za ku iso ne, na ce bari na ji ko kun iso ne lafiya." "Alhamdulillah, ya madan?" "Ga ta nan lafiya ƙalau." Waya aiwa Zura sannu da isowa, to za ta ji ga ta nan ma da isowar mu. Ita ma ba jin daɗi take ba. Aslam: "Ayya, Allah ya bata lafiya, amin." Bayan sun gama wayan ne ya buga Dr. Sani waya ya sanar shi halin da matarsa ke ciki. Cikin lokaci kalilan kamar minti 30 likita ya iso. Aslam ya fita suka gaisa, sannan ya zo ya Zura wasu tambayoyi kafin na ya bata wani magani, ya ce zai tsayar da aman, amma gobe ta je clinic za a yi mata test don a san me ke damunta. An je an yi test sannan suka dawo gida. Da yamma su mami suka iso daga Bauchi duba jikin Zura, har kunya take ji da suka zo duba ta, yanzu duk sun san me yake damunta.
A daren kuma sai ga Yusra da mai gidanta. Zura ta ji daɗi ƙwarai da zuwan sai wajen 10 sannan suka wuce. Kwanan su 2 bayan nan suka koma Bauchi, jikin ya ɗan warware. Asla kuwa sai ina na saka yake ta yi da ita. Sanin abin da yake tare da ita. Ana cikin hakan ne tafiyar shi Abuja ta taso, don haka ya ɗauko Afra akan ta zauna da Zura. Haka dai ya tafi ba da son ransa ba, don yanzu Zura ta zame masa jiki. Da ƙyar ta tura shi ya tafi. Zaman su da Afra gwanin sha'awa. Bayan kwana 2 da tafiya Aslam, Zura ta shiga wanka wajajen ƙarfe 9 na dare ta fito, sai bata ji motsin a falo ba, don haka da ta gama shirin ta tsan sai ta fito ta samu Rabi mai aiki a ɗakin su. Tace, "Rabi, kin ga inda Afra ta shiga ne?" Ta tambaya. Pin kuma na sha'afa har na shiga wanka, kuma da fitowa ta sai ba ganta a falo ba. Kai gaskiya jiya ban ganta ba, hala ta yi waje ne inda ya bata ɗakin ta. Zura ta leƙa ɗakin Afra sai bata ganta ba. Ban ɗaki a kulle, saboda haka sai ta yi zaton tana ciki ne, sai ta ja ƙofar ta rufe. Ta ci gaba da sabgogin gabanta ta shiga. Wuraren 1 na dare Zura ta ji kamar takun mutum, sai ta kunna wuta ta fito karaf, sai ta ci karo da Afra cikin wata mummunar shiga ta wata 'yar bingilar riga ta wasu dogayen takalma, kanta ko dan kwali babu, sai wani siririn gira a wuyanta. Da a ce hanya Zura ta gamu da ita za ta iya rantsewa ba ita bace, sai gashi kirikiri ita ce a gaban ta. "Anti, haƙuri, ban so na tashe ki ba daman." Zura bata ce da ita komai ba. "Sai ki shiga ki kwanta, dare yayi." Wannan abu ba ƙaramin damun Zura ba. To wai shin ma daga ina Afra ta fito da wannan shiga nata? Sannan kuma haka take a gaban su momi? Ba irin tunanin da Zura ba ta yi ba. Har ta fara jin kiraye-kirayen sallah, ta tashi ta yi na fifilunta, sannan ta ba da fara ba ta sake kwanciya ba, ta yi karatun Kur'ani, sannan ta fada wanka. Wajajen ƙarfe 8 ta fito ta samu ma'aikatan kicin ta faɗa musu abin da za a yi na yin ranar. Dama idan Aslam na ita take masa komai na girki, sai idan kamar yanzu shine take barin kukunta da aikin girkin. Suna zaune akan teburin cin abinci ne bayan Afra ta gaishe ta a tsarge, tana jiran Zura ta ɗago mata da maganar jiya, amma shiru. Sai can suna zaune a falon Zura sannan ta yi magana. "Ni na san bai dace na ce wani abu ganin cewa rayuwarki ce, amma kuma ya zama hakkina a matsayina na 'yar uwarki musulma ne miki gyara. A gaskiya abin da na gani jiya ya bani mamaki ƙwarai, duk da ban san daga inda kika fito ba, amma a matsayin ki na 'yar musulma mace ya dace ki kai ƙarfe 1 a waje. Anti, ki haƙuri, ban so ranki ya ɓaci ba, amma akwai wani saurayi na ne da ya haɗa fati ya kuma gayyace ni, ma ban san abun zai yi dare haka ba, amma don Allah kar ki faɗa yayi Aslam." Gobe domin jin ci gaban labarin a kasance tare mu ta cikin littafi na ɗaya ne, Sabuwar Rayuwa, daga Aziza Idris Hassan Abdulrahman Dumama da sauti ni Jamila da Musa kake muku fatan alkhairi.